Walakinnahum qaumun yafraqun. Shikenan, to kuna yaka yahlifuna billah. Munafukai maza ne ko mata ne? Mallam, ikon Allah, yau manya da yara ma za ka ji suna rantsuwa da Allah, innahum laminkum, suna daga cikinku. Wa ma hum minkum, ba sa tare da ku, kwata-kwata ba sa tare da ku, a mu'amala ne suke tare da ku. Walakinnahum qaumun yafraqun. Me isa suka liƙewa musulmai? Me isa suka liƙe? Saboda suna tsoro. Mutane ne matsorata. Law yajiduna malja'an, inda za su samu wani wuri da za su ɓoye. Malja, kila magana za ta zo muku nan gaba, ce rami, su samu wani rami na ƙarƙashin ƙasa ta inda za su tsira daga gare ku. Aw magaratin, ko wani kogo. Aw muddakalan, ko wani inda za a shiga, lawallau ilaihi. Malam, da sun koma can. Wahum yajmahuna, ainihin suna masu girman kai, suna masu sauri, suna masu tutsu, aljamahu tutsu, suna masu yi muku bore. Eh, magogo, kogon dutse. Inda akwai garin da inda ake da manya-manyan duwatsu, da za su koma su zama sun tsira daga gare ku, da can za su koma. Wannan zuwa sallah da suke, da zuwa ai karatu da su, da zuwa su fita yaƙi, da su je aikin da ake zuwa, duk ba saboda Allah suke zuwa ba. Kakka taɓa musu. Ya zai dawo, ai mai shi zai dawo. Na'am. Faɗi. Eh? Muddakalan, wani wurin shiga. Daga madakal ai. Da za samu wani wurin shiga. Wato munafukan da ake tare da su dole fatasa. Babu wani wuri da za su. Akwai wani mutum da zai same ni, ina jin ya kai minti 30 yana kuka a gabana, yana bani haƙuri. Yake ce min, "Malam, wallahi Allah da ya sauƙaƙe. Don ko mutum ya tafi ya bakka ya yi a banza. Babu wani wuri inda zai koma ya ji daɗi, babu wani wuri da zai samu kwatankwacin irin kaman abin da yake wurinka," kaman fa yadda yake faɗi. Ya yi yana magana ya yanke ya sake kuka, da can ya yanke ya tafi harkokin shi. Malam ya gama kukansa yake cewa, "To wallahi malam, sai na tuno wannan ayan kawai na tuno." Yanzu ma da ya dawo har yanzu bai miƙe ba. Wallahi malam bai miƙe ba, abun tsoro ne. Ba abun wani tsoron shakasiyarsa ba, shi abun da janyo munafiki in yi ina samun abun haka zai karya shi sai ya shiru. Kawai dai fensir yanzu irin wannan aka caka shi da kaza, ya karya ta ƙare. In ka tashi za ka yi rubutu da shi, za ka ga ba zai rubutu ba, kuma ba wani sai shi. To haka yake munafiki. Shi yasa ai a karatunku ne maganan ta shige mu, ana sanin munafiki ne saboda kada a bashi wani abu. Ka a bashi wani abu ya riƙe. Tunda ina riƙewa ana ce ga fensir riƙe, haka zai masa kawai zai ajiye shi. Saboda muguntar. To shi yasa in an gane shi kawai ba za a bashi wani abu ya riƙe ba. Me isa kake gani duk abin da aka shirya baya kirki? In an ɗaga an ɗaga sai wance kale, in an ɗaga an ɗaga sai wance kale. Yaya, kuna jin sautin sosai ko? To alhamdulillah. Shikenan, qaumun yafarqu law yajiduna malja'an aw magaratin aw muddakhalan lawallaw ilayhi wa hum yajmahuna. Da gaggawa za ka ga sun ruga sun tafi gare shi. To nan abin da kawai za a fahimta, rashin wani wuri ne yasa suke zaune tare da ku. Sun gama bibiyan majalisu kam, sun gama bibiyan wurare kam, ba yadda za su yi ne. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqati. Cikinsu akwai mai zargin ka a sadaka. Ai kun gane, a ce an ba wane ba ba wane ba, abun kabilanci ake.
Fifitawa ake. Ki ga annabi fa aka ce ya yi cuta. Kamar yadda khawarijawa tushensu. Ya duba abin da ya dace ya ce wane ungo kaza, wane ungo kaza, kai kuma kwashi sauran, kai kuma ɗauki wancan. Kawai miƙe ce ba kai don Allah ba. Wannan rabo naka ba don Allah kai ba. Kuma ka ji tsoron Allah wane, manzon Allah ka yi gaskiya. Saka annabi sai yana kallon shi. Ya ce Allah wadara. Yanzu in ban yi adalci ba a duniya wa zai yi adalci? Ku yanzu ku duba fa Allah ya aminta da abun da na yi. Mala'iku sun aminta da abun da na yi sai ku. A kullum ina maku kaza, ina maku kaza, ina maku kaza. Wannan haka ya ƙyale. Ta aka dubi ba, ba su ne kawarijawa ba. Wanda ake ta dogo rikici da su, kawarijawan nan cibiya ce ta tattara tsiyatakun duniya na duk a ciki. To saboda haka nan masu zargi wajen sadaka, shi isa a duniya ina jin tsoron Allah ba na son harkan kuɗi ya haɗa ni da wani mutum a duniya. Tun da nake ma, saboda na san ni ban da haƙuri. Ba na son a gaya min magana. Sai kuma gashi inda Allah ya zo ya ajiye ni. Na yi yunƙuri zan fita daga cikin irin wannan lamari, har na fita malam da na tashi yadda ka san ka yi tsalle ne ka faɗa tsakiyar ruwa. Da na tashi na faɗa inda na faɗa kuma ba ma dama in fita. A yanzu kuma ina ciki duk motsin da na yi ciki nake daɗa yi, ciki nake daɗa yi, amma sallama kawai. Sai da abin da hali, amma irina bai dace da karantarwa ba. Bai dace ba, amma babu yadda za a yi dole ba ina faɗa muku ne zan bari ba, ba zan bari ba. Insha Allah fata na zan mutu a kai. Amman kam ba na yi na ne ba. Na ƙi jinin ka faɗa min magana. Na ƙi isa ba na yadda kuɗi su haɗa su shiga tsakaninmu saboda gudun kada gobe ce nan fa muka yi maka kaza. Ba na son wannan abu. To maimakon gwanda mu zauna cikin mutunci. To amma musuluncin kuma ba zai tafi ba dole sai an haɗa da kuɗi. Wa minhum man na wuce bisa fa in utu minha idan an ba su daga sadakan nan. Ku dawo nan ba. Duk ku dawo nan. Eh ƙananan. Minha aradu. Za ki ga da zara aka ba su shikenan an yi gaskiya, an yi gaskiya. Wa in lam yu'tu idan ba a ba su ba minha idahum yaskhatun sai gashi suna fushi. Walau annahum radu ai da abun da fa ina ma da za su gamsu ma atahumullahu wa rasuluhu abun da Allah ya ba su manzon Allah ya ba su ina ma sun gamsu da shi. Ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu suka ce hasbunallah Allah ya ishe mu ai muddin akwai Allah Allah zai ba mu. Sayutina Allahu min fadlihi Allah zai ba mu daga kyautarsa wa rasulihi wa rasuluhu. Inna ila Allahi ragibun ga Allah muke kwaɗayi hatta ba ga wurin manzon Allah ba. Muna nema a hannun Allah ba muna neman manzon Allah ya zo ya ba mu ba. Manzon Allah jakada ne ba komai a hannunsa. Wannan su ne ayoyi malam in kuka je kuka duba ɗin za ku ga muna tsakiya. Abun ya yi kama da haka illa iyakaci ba mu kai martaban ma da zai zama hakan ba ne ba. Can sharhul kalimat wa ma hum minha wa ma hum minkum. Ai an yaku wannan abu fa. Ihun da yake na ga sai ya ɓata wannan karatun. Wa ma hum minkum ba sa daga cikin ku ai fi batin al'amri li'annahum kafiruna domin su kafirai ne. Kaga su ku kuma mummunai ne. Su a can cikin zukatansu 'Yan tawaye ne, ba wani abu ne ba kafiri, a'a, ƙiyayya. Wanda ina zaune da kai amma baya ƙaunarka. Wannan shine baya ƙaunan abin da kake gudanar da shi ɗin, baya son ka, baya son abin da kake gudanarwa. Wannan shi ake ce masa kafiri. To don kafiri ba wai wata ce mai kama daban ba ko wani ne mai kama daban ba, a'a, irin mu ne, komai da komai halittar su irin tamu ce. Wa wujuhuhum wa qulubuhum ma'al kafirina. Fiskokinsu, zukatansu na tare da kafirai. Na tare da kafirai. Yanzu sau nawa za ki ga zai zama kina da ɗaliba, amma ƙiyayyarta menene ɗinka suna tare da maƙiyanki. Kuma tana kullum tana zaune tare da ke. Amma ita kam komai nata abin da ke burge ta, abin da wancan ke yi ba naki ba. Kuma ta tafi ta ƙi tafiya. Tana liƙe da ke. To kaga irin wannan dole su ne ake ce musu munafukai, ko da bai fidda su wannan cikin musulunci ba. To amma ai son somin hakan ne. Mal kafirina. Yafraqun ma'anan shi ay yakhafuna khawfan shadidan minkum. Shi yasa suke bin ku. In ba su biyo ku ba babu wani wuri. Kalmar malja'an makanan kenan, ai makanan hasinan yalji'una ilaihi, wanda za su je su ɓoye gare shi. Aw magaratin, jam'u magaratin, wa hiya al-gharu, shine rami na dutse, ma'ana kogo fil jabali. Aw muddakhalan, ko wani wurin shiga, ai me yake da suna sirban, rami fil ardi yastatiru fihi al-khaifu al-haribu, wanda mai tsoro zai ɓoye a cikinsa, yana gudu yana tsoro. Al-khaifu al-haribu. Yajmahun ay yusri'una sur'atan tata'azzaru muqawamatuha, wanda ba za a iya tarota ba, ta fi ƙarfin a tarota, wa iqafuha. Ma'ana idan misalin suka taho jimahu ko jimahu, mutane su yi irin taho wannan da ba za a iya mai da su ba. Kamar misalin a ce maka a aikace ne, yau shanu suka ga ruwa ka ce ba za su sha ba, ka tare su, wata ta kanka za ta bi. Saboda ka nan ka tare, ka tare, ka yi ihu, ka yi ihu, ka maka wa wacce sanda, sai dai wacce ka maka ɗin ita ce za ta bi ta kanka. Don ruwan zai sun sha shi. To haka in suka tafi ɗin nan ba mai iya dawo da su. Dama in suka yi zuga suka tafi, kakki tare su. Ki roƙi Allah, alhamdulillah, Allah ya kora miki su. Ba alheri ne ba, daman can suke zaune tare da ke. In ana karatu ba dukiyar da kake kawo ake a fahimta ba, fahimtanka. Kai abin da kake so a karatu mutane su gane. Wasu suna tafiya ne a karatu a samu. To duk mutumin Allah, mutumin kirki, ina karatu ne dan a gane, ba ina karatu ne ba dan ya samu. An neman kuɗi kake, me ka wurin karatu? Ga inda kowa yake zuwa yana neman kuɗi, kai ma ka je ka nemo mana. Ba kun karanta Zammul Mali wal Jahi ba? Wata tana bin littafin tana karanta shi kalma da kalma, jumla da jumla. To ai shi ne mutum ya nemi dukiya kuma da karatunsa. Ina neman jama'a saboda don a samu kuɗi. Ana neman jama'a don masu ganewa. Kullum kana murna da mai ganewa sama da mai baka kuɗi, sama da mai kuɗi. Muqawamataha wa iqafaha. Yalmizuka ay yu'ibuka. Mai zargin ka fi sha'ani tawzi'iha. Kun gan shi nan wajen harkar raba zakkan, raba sadaka. Wa yata'anu fika. Idza hum yaskhatun ay ghairu radin. Kishiyan yarda, sun yi fushi kenan. Hasbunallah ay kafina Allah.
Allah ya ishe mu, ainihin ya isa kulla ma yahummuna, duk abin da ke damun mu. Kafina Allah ma yahummuna. Duk damuwanmu a rashinmu menene, Allah ya ishe mu. Idan Allah ya tsaya mana shikenan. Ila Allah ragibun, ay ila Allah wahdahu ragibuna, ay tami'una, rajuna. Ma'anar ayati ma zala siyaq. Idan ba ku manta ba, kuma ba za ku manta ba, sigan nan ta magana ba ta gushe ba, ci gaba ne fi hataki astaril munafiqina, wajen keta suturan munafukai. Munafukai suna cikin lulluɓi. Haba, ayoyi surar kwata zo hisa ake ce mata ma alfadiha, ta yaga ta fito da su sarari, ta yaga ta fito da su ainihin sarari. Munafikin wa izhari uyubihim, da bayyana aibobinsu, nuna aibobinsu na ƙasansu kenan. Wa kashfi auratihim, da tona masu asirinsu. Ba a yi ba don a kunyata su ba. Mutum ne ke yin abu don ya kunyata ka, amma an musu haka ne ainihin liyatuba minhum, don su tuba kuma ya karɓi tubansu. Kai Allah karim. A yi masa a ciwa banzonsa mutunci, amma kuma ina neman su su tuba. In suka tuba zai abu nan ɗinsu. To ai kun lokaci za ka taɓa mana kana kuka. Za ka koma garin ku. Me ina nake? Liyatuba minhum ba? Ainihi min man akramahu Allah, man din ai masa fataha da wannan, wanda Allah ya karrama shi bitawbati. Fa qala ta'ala anhu wa man cikatan wancan ne maganan can da aka ce wa izharu uyubihim wa kashfi auratihim, ainihin liyatuba minhum man akramahu Allah bitawba. Fa qala ta'ala anhum wa yahlifuna billah innahum lama'akum. To haka zaka ga munafiki, haka zaka samu munafuka akwai rantsuwa, wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, in ba don ina tsoron Allah ba da ina kika ga tsoron Allah. Kai, kada fa samu masu bacci wajen filan can, bacci suke. Ba ku ganin ana haska ku? Ku dinga zama ba na bacci ba. A jiya ce ai bacci suke ma. A'a, za a zama ku bari a can an yi mutuwa ne muke zama makoki. Yanzu zaman ganewa ne, shirye kake ka tambaya. In aka tsallake inda baka iya ba za ka yi magana. Gashi kuna dab da dab, da safe ne ba zai ta yi ba, amma yanzu kina iya tambaya. Walakinnahum qaw a ko haka nake? Yahlifuna billahi, ana wuce innahum laminkum, ay min ahli millatikum wa dinikum, wa ma hum minkum, ba sa daga cikin ku. Ina ganin naharun ai fi waqi'il amri, a gaskiyar lamarin na mutanen nan ba tare kuke ba. Idhum kuffarun, saboda su maƙiyanku ne, shine kafirci. Suna so su binne kuma a daina jin labarin ku. Munafiqu ne, na gan shi ba na naharu ba, na gan shi. Walakinnahum qaumun yafraquna, su mutane ne matsorata ne kawai, tsoro ne ya hana musu su tafi. Ai yakhafuna minkum khawfan shadidan, suna tsoron ku. Falidha, ai kun ga wannan bai wuce irin karantar da muke wa 'ya'yanmu ba. Ba ka gani tsoron mu ne yasa za su zo masallaci? Tsoron mu ne wani lokaci wani ma fa tsoro yake ji zai sa yi hadda. Ko ya san idan ba ba dama ka ɗauko wani gungume, in ba ka haddace ba gobe sai na muƙa ma wannan.
Ya je gida ya tuna wannan gungume, ya zauna ya tsaya ya yi karatu, ya yi karatu, aka gane karatun munafiki ne. Yafraqun, ba son abun suke ba. Me isa zaka ga ana gama karatun suna zubar da shi ɗaya? Ana gama karatun, in dai i jarrabawa ya huta daga malaminsa, to daga nan ya daina haddar. In kuna son ku gane, ku turo, ba kuna da 'ya'ya mahaddata ba? Ku turo su ranar Alhamis su zo, su suka sa kansa, yanzu su ma sun zama manya. Ki ɗauko maka, sa masa kaya mai kyau. Ɗauko rigar ka ta sallah. Da hannuna na wanke maka ita, na goge ma sata, ka je ka yi tilawa, ni ma in samu ladar. Ba tilawa. Malam Umar, ko akwai? Akwai tilawa? Mu tsami ta watse. Malam. Duk ga masu tilawan, ni dai na matsa wa mutanen Ummi. Eh, za da ya kamata ya da tana nan jeje to. Ga mutanen ki nan, an ce in ba tsoro ba sun haddasu, ga wurin hadda su zo su yi. Amma wannan sun gudu. Allah sa tana nan. Ko ba ta zo ba yau? Hayya. Labari kai mata. Na tura sun ce musu ku zo ga hadda can ana yi. Yanzu kun gama hadda shekara kaza kenan. An je an karanto riwayatu, an yi karanta kazanci to amma babu qira'atu. Haddan babu. Ta watse. Sai dai kwalin. Saboda haka nan ana nan, ana nan wata rana Allah zai san yadda zai shirya yadda za a yi mata masu yi. Yamma yanzu ba mu da hanya. Ku dai ci gaba da riƙewa, ku riƙe wata, wata rana zai yiwu a samu wata dama wadda ba mu san da ita ba ta bayyana, a ga a waye gari ce to duk wata mahaddaciya in dai gaske ne, bismillah. Eh, yau ki haddace fa kafin ko gobe in ya faru ce eh din wallahi a fita ko gobe a fita. To haka tunda ai da muna da wannan majalisar babu, amma yanzu gashi nan yanzu mun yi wa wurin ma yawa, ai wurin ya mana yawa. To ba abu mamaki ne ba, Allah ya yi ikonsa. Khawfan shadidan, falidha yahlifuna lakum, haka suke rantse muku, innahum minkum. Ko ɗalibi ka kama mai yawan rantsuwa, an ka bibiya maƙaryaci ne. In ka bibiya maƙaryaciya ce. In ka ji tana ta wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, wallahi wallahi tsaya ka je, wallahi wallahi. In ka bibiya ƙarya ce. Wannan wallahi wallahi ya nuna ƙaryar. Da akwai tsoron Allah ba yadda za a yi ta rantse ma da Allah. In za ka kashe ta, ce ita ta san ba ta yi ba. Saboda haka nan, amma ga abin ce to, amma ai an ce kaza, ce to ga yadda aka yi, da za ka yadda da maka bayani, kaji, kaji, kaji yadda aka yi. Ba duka ba ne ba, to doke ta, amma ba za ta rantse ma da Allah ba. Tunda girman Allah ya wuce. Yahlifuna lakum innahum minkum litu'minuhum, don ku ba su amana, ku ba su su shiga su yi walwala tare da ku. Litu'minuhum ala arwahihim wa amwalihim wa li bayani shiddati farqihim, saboda tsananin tsoron su minkum wa khawfihim ainihin min suyufikum. Yanzu za mu ɗauki naharu. Can da ake ta magana an yahlifuna billahi innahu laminkum, shine aka ce li'annahum yattakhiduna aymanahumul kadhiba, saboda suna ɗaukan rantse-rantsensu na ƙarya, ainihin wiƙaya, katanga, yattaquna biha, ainihin wanda suke katanguwa da ita, ma yakhafunahu min batashil mu'minina, abunda suke tsoron su na damƙan mummunai bihim, idza arafu annahum kafiruna. Tunda munafiki fa kwata-kwata baya tare da ku, kafiri ne. Kama qala ta'ala, wannan munafiki itiqadi ne ake magana. Min ko, kama qala ta'ala min suratihim, ittakhadhu aymanahum junna. Suna ɗaukar rantse-rantsen su ne katanga ko garkuwa. Na'am. Eh?
56. Eh. Wal bayanu. Eh. Na gane, ban san inda wurin yake ba. Ko ƙarshen da ka tsaya ko? Oh, wali bayani shiddati farqi. To mene kake da ba? Farqu tsoro. Tsoro. Al-khawfu minkum wa khawfuhum. Khawfun can shine farqu. Qaumun yafraquna, mutane ne matsorata, suna tsoron ku. Qala ta'ala lan yajidu law yajidu malja'an. Hasinan kenan, to nan ne za ku ce naharu a duba shi. Almalja'u shi ma bai kamata ba, muna kar la manja, la malja'a wa la manja minka illa ilaika. Malja inda za ka samu ka ɓoye, Allah ba zai kai inda kake ba, to babu. Malja makanul laja'i, yuqalu laja'atu ila kaza idza awaita ilaihi, idan ka ɓoye a ciki, wa atasamta bihi, wa alja'atu amri ilaika, ba du'ai ne ba, alja'atu amri, na ɓoye rayuwana, lamari na gare ka, ilaihi, ai asnattuhu, na jingina gare shi. Shikenan, au magarati. To ga me yake da suna gairanan magaratin gairanan fi jibali, wurin ɓoyewa a dutse, a cikin duwatsu. Aw muddakalan sirban kenan, rami fil ardi. Naharu yake cewa almadkhalu mafa mufta'alun ne, ai ismu kana li idkhali alladhi huwa ifti'al ko lil idkhali, saboda shigar da alladhi ainihin huwa ifta'ala ifti'al min ad-dukhuli, saboda da ta'un da dalun in suka haɗu dole a shigar da ɗaya cikin ɗaya. Ainihin abin nan mutajanisai ne, me idgamul mutajanisai ne, kullibat fihi ta ko ya ko an sarrafu a ce ibdali, ibdali ko a me yake da suna a tajawidi a ce idkhalul mutajanisaini, tunda da dalun da ta'un jinsi ne, wuri ɗaya suke da ta a wuri ɗaya zaka kira su. To in ka aka ɗaure ɗaya kusa da ɗaya dole a shigar da shi ayi idgami kawai. Amma an koma tajawidi, duk inda muka shiga akwai mafita ko sarafu. Kullibat fihi ta al iftial dalan, ta'un ɗin ta koma dalun liwuqiha ba'da dali fasarat muddakhalan. Ai kaga muddakalan ɗin ai badala muduta ifta'ala mudutakalan, ai akwai wahalar karatu. Mudutakilun, mudutakilun, kai akwai wahala. Sai aka cire ta'un da aka shiga da ita muddakalan. Wa nadhiruhu, ai akwai irin wa'annan a ibdalin, akwai haruffa musamman. Iddana asluhu iti dana, wa qara'aha Yaqubu wahdahu aw muddakhalan bi muddakhalan maddakhalan kenan bi fatahil mimi wa iskanid dali, mad kenan madakhalan dali ismu makanin min dakhala. An gama wannan, mun koma lawallau ay adabaru ilaiha wahum yajmahuna, suna sauri. Shine aka ce saurin da ba za a iya taro su ba. Abin sauri aljamuhu ay nufur fi isra'i. Yawwa, da ina cewa maza ne za a buga misali da su, hakku mata. Yanzu misali lokacin da aka kira sallah aka ce ku yo waje, akwai wanda zai iya tare su? Ba ku gane ba. To ‘yan nan kaɗai ban da baƙi wanda suke ‘yan makarantar nan, lokacin da kuka rugo ɗin nan wasu ku ba da gudu suke tahowa ba, Ba sa ganin gabansu. Kowace ce ma wata ma banke ta za su yi su wuce, in baki ba su wuri ba sai su bi ta kanki. Ana gudu, menene inda suka ɓoye abin da suka ɓoye a sahun farko ne ko akwai wani lungu mai daɗin zama ne ko menene dai, akwai da alamar rashin gaskiya za a yi wurin. To idan suka rugo ɗin nan daga sama da gudu suna tarwa, ka ce ka ɗauki bola ka ce kai ku koma, ku koma, ku koma, ku koma. Haba ai sai dai ka ji su ta ƙarƙashin ka. Kai man ba sa ba kai ƙoƙari ka samu ka gudu ka sha. Amma bi ta kanka to shine idan aka yi irin wannan shine jama'a. Ba su iya komawa ba. Shi dai me ake ce masa dole dai haka za a bar Hausan. Me? Me? Hissan? Oh, wannan abin na jama'u ɗin? Ai duka ma hissan ne, gaskiya ba ma'anawi ne ba. A fili ne wannan jama'a. In an ce malli biladdi jimahin biraddi jimahin min mai albudda. Dawaki suka rugo da gudu za ka iya ɗaga bulala ka kore su? Ai kaga ba za su koro ba. Yau abin da duk mai bacci a kora shi waje. Saboda ya ci mahun. Shi ne ya fassara mana jama'u ɗin. Ai musri'ina liyatamanna'u minkum, don su samu katanga ta daga wurinku. Hadha ma dallat alaihi al-ayatul ula والثانية. أما الآية الثالثة والرابعة الثامنة والخمسون التاسعة والخمسون فقد أخبر تعالى أن من المنافقين من يلمز الرسول. A munafukai akwai mai zargin annabi, lamzu lamzu, wailul likulli humazatin lumaza. Wannan shine lamzu. Akwai misali idan annabi ya aikata wani ba sai a dinga nuna shi da baki, a kaji kaji kaga da wannan ita kaga in misalin abu ce gashi an baki, kowa ya koma yana ta kallo yana ta kallo har sai kin fita, ki da kace dama ba baki ba. Yalmizu rasula ay yata'anu fihi wa yu'ibuhu, yana ɓata shi fi sha'ani qismati sadaqati, wajen musamman raba zakka. Ai hisa idan ana neman masifa, wato za ku ƙirga shi daga cikin masifa, shikenan wata sai ta ce ga gero ku raba. To wannan ba abun farin ciki ne ba, abun bakin ciki ne. A ce muku ga gero, yanzu ba wata Ramadana ne ba, ga gero ku raba, to masifa aka zo muku da ita. Yanzu aka ce ki raba, wa zaki ba, wa zaki hana? Ai dole wata tana nan ba a ce kullum tana nan, kullum tana nan da zaki raba ba ta zo ba. Sai kika raba duk ce yanzu an ce a raba yan masallaci, ni ba yar masallaci ce ba ko? Zagi da ɓatanci, inda zaki hana ki hana yar uwarki ya fi miki alheri. Kaga da za ka raba ka hana waccan kiri-kiri ka tsallake ta ka ba waccan, ba ta ce ni ma ba ni ce ba za a baki ba. To mushkila. To in dai aka ce abun duniya ya gitto malam an shiga, tun da kaga annabi ma ya shiga matsala kan abun duniya, malam yaya mu za ka zagu bisa da kismatin sadaqati. Kaga annabi fa wa tawzi'iha fa yuttahamu rasula, a dinga wai tuhumtan annabi bi annahu la ya'dilu. Kun gan shi wai bai yi gaskiya ba, baya gaskiya fil qismati. Fa qala ta'ala wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu. Sai mu duba yalmizu din. Ruwiya anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama a'ata ba'd ru'atil ganami. Wataran annabi ya ba da sadaka wa masu kiyon awakai. Ka duba fa, ‘yan binnin kullum suna nan ana ba su, amma ran da aka ɗiba aka ba makiyaya shay'an li faqarihim, saboda talaucinsu. In ka kalli masu kiwon nan, ba fa dabbobinsu ne ba fa, Kiwatawa suke ana biyan su. Masu dabbobin fa suna gida. To kaga kuwa wa'innan makiyaya an sun dace ba su zakka. Ainihin li faqarihim fata ana Abul Hawas. Wani da ake ce masa Abul Hawazi almunafiqu. Faqala ma hadha bil adali. Wannan ba ai adalci ba. Mu kullum muna zaune a nan, ga makiyayi zai wuce an bashi. Kaga kenan wa'annan abun da ya zaunar da su ba karatu ya zaunar da su ba, abun duniya ya zaunar da su. To a wancan lokacin aka samu haka, me zatonki a yau? Yamin babi aula. Saboda haka na ga ce mu muna nan muna zaune muna ta wahalar banza. Ga wani yana tafiyansa ma kawai ina daji, maimakon wannan ɗin nan a ja zuciyarsa ta inda zai zo, kai ka karɓa, ka sake karɓa, ka ji karatu iri-iri. Ka san annabi yayin da yake zaune, amma fa ma hadha bil adali, kaifa yada'u sadaqatukum? Ki ji fa, wai ya zai ɗauki sadakokinku da ake baku ya ɗauka ya ba wani can mai kiwo. Ainihin fi ru'a'il ganami i'anatan lahum, kama anna zal khuwaisiratu, kaman yadda zal khuwaisirati, wannan kun san shi, tushen da ake ce na khawarijawa, at-tamimi, wasmuhu Hurqusu bin Zuhair, wa huwa asalul khawarij. Hisa ku tsaya ku karanta khawarij, kusan mu'uzamin bata kai in dai ma ka gama fahimtar khawarijawa, duk wata ƙungiyar da za ta zo a bayansu mai sauƙi ce. Kuma rigingimunmu yau da muke fama da su duk ba su wuce ra'ayin khawarijawa ba. Ba wani abu da za ka in kana kata kaca, to ai nan su wane suka samu nasu, to ai su wane ga a nan suka ɗauka, to ai su wane a nan suka ɗauka. Asalul khawarij. Qala lirrasuli, shi Hurqusu kenan, ya ce wa ma'aiki sallallahu i'dil ya rasulullah. Haka nan ainihin yake cewa i'dil. Shine ake cewa kaga su ne waɗanda suke asalin ƴan ƙur'aniyuna kenan. Suna cewa na zamanin mu abin da suke cewa hadisi yayi karo da ƙur'ani, ba karo ba ne ba. A'a, saboda annabi baya adalci, Allah na adalci. Da yasa ba su yarda da magana annabi ba. Annabi azzalumi ne. A ya halatta a aiko annabi azzalumi, kamar yadda aka aiko annabi Muhammadu azzalumi ne, amma abun da ya zo da shi daga Allah gaskiya ne, amma abun da ya faɗi ba gaskiya ba ne ba. In ka lura hadisi ne ba sa ƙauna. Duk hadisin da zaka ga suna masa shegantakar da suke iyawa. Saurare su da kyau, ko da ke kake saurare su, za su batar da ke, za su shagalantar da ke. Dama dama da kin tabbatar da batan su, kin tabbatar, to kina iya saurarawa don ke da iliminki. Ana tsoron wanda bai yi ƙwari a karatu bai saurare su, don da wahala baka bi su ba. Tunda suna da baki.
Sai wani ƙani na ne malam, da mahaifin shi da mahaifina sai aka kai shi Idan na kuma na je gida yau na dawo. Muna faɗa sai ce shi wai yana jin daɗin yin mata ne. Amma ke yayin da in yi magana sai ki kawo magana. Tsaya dai kawai mu yi maganar Alƙur'ani, amma ke da Alƙur'ani sai ki kawo saboda ce an sai ta dawo da ya ce sai ce to idan kin ji matsalar.
To haka yake. Su sun da tafka ne a daji, tunda wani a haka aka ce, wani kai tsaye kuma sun karanta sun kai zurfin wannan maganan annabi gaba ɗaya ba gaskiya a ciki. Tunda baya adalci, wanda kuma ya zama tare da annabi shi ma haka. Ai sa ka khawarijawa sun karyata sun kafirta mu'uzamin sahabbai, ba su suka kashe Aliyu ba ma ba.
Malam, kenan wannan shi ne asalin tushen.
Khawarijanci ko a can ai an kawo shi, ko a littafi sai da aka kawo shi wannan Hurqusu ba. Zal khuwaisirati. Qala lirrasuli sallallahu alaihi ya rasulullah, in ji shi. Fa qala lahu wailaka, kaman kai ko ka halaka, wailul laka, halaka ta tabbata gare ka. Wa man ya'dilu, wa zai yi adalci, idza lam a'dil? Ku faɗa min shi waye shi? Babu.
Mala'iku sun yarda da annabi, kai jahilai ma jahiliya sun yarda da annabi. Ka duba lokacin da aka yi shari'a aka sa shi alƙali, da ina zuwa aka ce ai kowa ne suka ce alhamdulillah radina bil amini, radina bil amini. Haka arna suka taru suka faɗi, amintacce ne mun yadda ya musu hukunci kuma suka ji daɗin hukuncin. Amma sai ga wani daga cikin yana da awon musulunci yana cewa ba adali ne ba. Fa nazalat al-aya wa qala Umar, Umar ice da'ni adriba unuqahu, banni in girbe wuyan shi ya Rasulullahi. Fa qala Rasulullahi ma'adallah, Allah ya kiyaye. Ai malam mushkilan kaga wannan abu formula ce, babbar formula. In kana tare da ɗalibinka ka kai masa hukunci, kar ka tsaya kana faɗa da ɗalibinka. A'a, in ya ja saka masa, illa iyaka ce kana da iko ka ce masa bannan. Idan ana son a haɗa ka faɗa sai a baku abu da kai da ɗalibai. In ka sake kai abun nan su ci ma mutunci, ka ce a'a, tunda dai an baku an ba mu kaza da ni da ku aka ba mu ko to na bar muku ne nawa. Shikenan ku haɗa da shi. Ai kun ga abun yayi kaɗan, ku yi haƙuri. To raba mana, ka ce a'a, ku raba abunku da kanku. Ta wannan rabon za su mai da kai azzalumi. To haka, to wannan formula ne kakka faɗa da ɗalibanka. Ko a ce a ga wuri an baku, ko ga wuri an baki floti huɗu, shikenan sai aka ce to sai ɗaliban sai su zagaya su samu mai dukiyan, sai ce a to yanzu za su iya gyarawa, in je in karɓo muku shi. Ce to mallam ka yi haƙuri, yara sun ce za su iya gyarawa, a ba su shi da ka ce gashi gashi gashi. In kana taimako ma ɗauki ba su. Kakkai faɗa da ɗalibanka duk yadda za a yi. Faɗa da za ka yi da su za a haɗa ka faɗa da su. Saboda haka nan ka bar su da Allah kawai. Ko ma mene ku ƙyale masu abu ba shi kenan ba. Ba'adallah an yatahaddasa nasu, mutane su tafi suna yaɗa anni aqatulu ashabi. To ko kora ma ba ka ga jin baka tsira ba sai a ce ina da hazaƙa zai gano asirinka ne yasa ka kore shi. Ba za ka tsira ba. Sai dai kai ta wancan wanda ya mutu, wancan wanda ya mutu, in an maka abu kar sai da aka ce Allah ya isa. Dole sai dai Allah ya sa wani abu. Akwai abin da za ka yi hukunci, amma za akwai abin da ka yi hukunci a ciki za ka kwana. Sai ka yi lissafi, ka yi lissafi inda za ka biyo abu. Kai rayuwa da ɗan adam da wuya. Shi kenan ku wannan mun samu yin
To malam, yaro ƙanana a je a samu wannan a ce wancan ta yi maganganun suka dawo. Ya tabbatar da gaskiya ne ta faɗa wa wancan kaza, ta ce kaza, ta ce kaza. In ta faɗa a tsakiyar sauran.
Kare faɗi ka bar magana, za ka yi ƙarfin da za ka faɗi. Kai shiru baka ji ba sai dai inda aka tare ka. Ko misali mutum zai ce maka wance ta ce kaza, ta ce kaza, kai kuma sai ka ce masa ainihin akwai martabar da kana cikin irin wanda dai ka ce yanzu kai yanzu ke saboda Allah shaiɗan ya rasa ɗan aike sai ke. Ke yanzu yar ake shaiɗan ne. Ya ce min ni na ban iya karatu ba, na zo na tara mutane ban iya karatu ba, na tabbatar da su, kuma sai ka zo ka faɗa min shaiɗan ya turo ka saboda in ji haushinsa ka faɗi ko saboda me? Duk masu kawo ma magana ɗin na kakka ɗauka abin arziki suke kawo ma, sharri ne. Saboda haka nan sai ka ce masa sai ka kai fushi da yawa. A ruwan sanyi za ka ba da amsan ta fi duka. Cewar yanzu ke shaiɗan ya rasa wanda zai aiko sai ke? Sai ke? Shikenan sai suka ga nan ba za su ci nasara ba. Wata rana sai ta zo kai tsaya a ce miki a cikin jama'a ke jahila ce, kina halaka mutane, baki iya komai ba, kuma gashi nan kin tara jama'a kina hura hanci kina ce ke malama ce. Ke sai ki ce wasu Allah ba ki haƙuri, Allah ya shirye ni. In ni jahila ce nake halaka jama'a, to Allah ka ganar da ni, ka yafe min. In kuma ƙarya kika yi min, kin faɗi ne don in tozarta ne, kuma ba haka nake ba, kika zaci haka nake, Allah ya yafe miki, kin ji. Saboda haka nan ko kuma sauran mu ci gaba da karatu.
To a wurin za ta ce, a'a, to ki tsaya mana a bincika sosai. Kaga ɗalibai za su ce, a'a, ke kuma kin wuce iyaka. Fitan mana daga makaranta. A nan za ki samu wanda zai tashi kare ki, har ana kare ki kar ta furta kalma ɗaya. Wata rama ana zaune kawai sai ki yabe ta. Tunda za a iya ki tuno ta taɓa yin abun arziki, tunda ba za a samu mutum bai taɓa abin kirki ba duniya. Ba za a samu ba. To alherin kaɗai za ka tuno ka faɗi, shikenan ka wuce abunka. Tunda wani har ƙasar zai ɗauko ya zo ya sami ke ce ga iya inda ka ji abin da ta ce? Ce a'a, ba na son in ji, ki yi haƙuri. Kada ki zama ‘yar aiken shaiɗan. An je an yi abu, ita ta shaiɗan ya zuga ta, ta faɗi, shaiɗan ɗin bai ishe ta ba, aka turo ki, ke kuma yi turo ki, ki zo ki kawo magana. Da ni da ita mun yi faɗa, me ya riba ki? Ko me ya riba a addini? Duk kada ai shi ne ake ki gwale su. Tunda ba har me isa aka samu labarin su aka rubuta ba. Ai wannan maganar da faɗi ba maganar wani na faɗi ba. Ai ba ni ne na ƙirƙire ta ba. An yi ne. Ke ma kika sani ko za ki zama abin karatu wata ran? Shi wanda ya taɓa faɗin wannan maganar bai faɗi don a sani ba, ba shi ɗaukan alƙalami ya rubuta a littafinsa ba. In an yi kaza, a'a, mutane ne suka je suka ce ga abin da wani yake, suka ɗauka suka rubuta. Ai kan ga Allah ya yarda da abu. To haka yau ya zama ana ɗaukan magananka ana koyi da ita. Ba aya ba ce ba, ba hadisi ne ba, amma haƙurinka ya kai ana koyi da kai. Fa in utu minha radu ko ai anir rasuli wa qismatuhu, ma'ana rabarsa, wa in lam yu'tau, idan ba a ba su ba, minha idza hum yaskhatun. Ay hadha ma tadammanathu al-aya الثامنة والخمسون، 59. وأما الآية الأخيرة 59 فقد أرشدهم الله تعالى إلى ما كان ينبغي. Allah ya shiryatar da su zuwa ga abin da ya kamata an yakunu alaihi. Faqala azza wa jalla: walau annahum radu ma atahum Allah wa rasuluhu. Inda sun gamsu, radu ɗin ya ɗauke shi ƙara masa bayani. Jawabu law, law, law ina kima ne, law annahum radu. Ai kin ga yana da amsa. Ina ma da sun yarda, sun gamsu, ai ko da kaza zai kasance. Yace mahzufun taqdiruhu lakana khairan lahu, da ya zama alheri gare su. Wa huwa mazkurun fi tafsiri fi akhir alhadisi. Muna can inda muke abu mu ainihin ai min sadaqati. Wa qalu hasbuna Allah, ai kafina Allah. In an raba ba a ba mu ba, me ina tsiya ina gero, ina tsiya ina shinkafa, ina tsiya ina manja? Allah ya ishe mu. Wannan ni'ima da Allah yi mana, ba ku ga kuna tuna makahon nan, kuturun nan, wanda yake tsirara ɗin nan ba kaya, ga sabon ciwo ga tsohon ciwo, yana Allah ka taimake ni in gode maka ni'iman da kai min. Ce bawan Allah, wacce ni'ima Allah yi maka haka, ga halin da kake ciki? Sai ce ba ka da hankali, ka kalli gidajen nan, ka kalli gine-gine, ka kalli itatuwan da ke suka inuwantar da gidajensu, cikinsu ba musulmi a ciki. Ni kuma Allah ya zaɓe ni na imani da shi, ba zan gode wa Allah ba? Ki gode wa Allah da Allah yake musulma. Ki gode wa Allah, duk gazawul fikirin nan an halaka mutane, an halaka mutane, ke ko yanzu kina nan kina kankame da addini. Akwai ni'imar da ta wuce haka? Ai sai daɗa roƙo Allah ka kashe ni ma a haka. Kada wani abu ya zo ya ruɗe ni. Kada wannan abun duniya, in zan mutu don talauci, to Allah ka ba da ikon haƙuri. Sayutina Allah min fadlihi alwasi'i al'azimi wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallama bima yaqsimu alaina wa yuwazzi'uhu bainana. Inna ila Allahi ragibun. Mu masu kwaɗayi ne zuwa ga Allah shi kaɗai. Baki ga ba har wani Ana rabawa aka ce kai ungo, kai ungo, kai ma ungo, kai ma ungo. Sai wani ke ce an tsallake ka. Abun ya dace, ai abun da ma an raba ba ba shi ba. Wa ya sani ko wani abu yi na laifi shi. A bai da ce ya Rasulullah, ka ba mutane duk, ni baka ba ni ba. Aka ce ayya, ai na ɗauka kai kana daga cikin waɗanda imaninsu ya ishe su. Na ɗauka kai daga haka, ai ba na barin mutum ban bashi ba sai na yadda da imaninsa. In ka ji ana baka abu ba a yadda da kai ba, baka sako ba ne ba gaba ɗaya don ka ba da kai. A dinga tafiya da kai, ice wallahi wannan kalma ta fi min daɗi duniyan nan gaba ɗaya ba ni ita. Ana tsallake ba a ba da wanda aka yadda da shi. Ko a duniya ba ka ganin ka ɗauko leburori kuka yi aiki kuka gama, sai ga leburorin ana biyan su. Wannan 500, wannan 500, wannan 500. In aka zo kanki ke yar gida sai a baki? Saboda me ke aka yi wa aikin fa? Ai kaga ke bai kamata a baki ba. Bai kamata ke cewa to ni ma baban baba ne wa ke ba leburanci? To zo gashi fita min daga gida kenan. Fita daga gidanku. Gidanku ake biya, ai ko ka gana ba da ko da wata ta canza wani ta ce ungo kaza ce a ya ma yi kaɗan, ina ma da ana da shi da na ɗan ƙara miki. Zo ga wani ɗan tsumma ke sa irin wa'annan level doga ga wani tsohon hijabi na ita ko ba za ki ji fushi ba. Ga wannan ki ɗan wanke zai miki amfani kila. To wannan duka haka Allah ya saka da amma na kin fi ƙarfin ai a baki. In ka zama ɗa na haƙiƙa ba ka buƙatan a baka. Ka zama mai imani na haƙiƙa, abokin tafiya na haƙiƙa, ka wuce a baka. Sai dai in bai cika ba a ce kawo naka, nemo ka cika tawa wa'annan. To haka ai tami'una rajuna ai lakana khairan lahum, da yafi alheri a gare su. Wa adraku li hajatihim, yafi biya musu bukatarsu. Hidayatul ayati, shiryatarwar wa'annan ayoyi. Na farko dai al-imanu al-aymanul kadhibatu shi'arul munafiqina. Rantse rantsen ƙarya alama ne na munafukai. Ku gane wannan yara, ka daina ka wani na tsamman in ya rantse za a yarda da shi. Ka san Allah, wallahi tallahi billahi alladhi la alama ne na maƙaryaciya. Kaga ba za ta fita ba sai ta fake da Allah. Amma kana da gaskiya ka me ba ya kace a ja bincika ba. Wanda ya rantse kakka bincike shi, ka yarda da addininsa ne kawai. Amma je ka bincika, ni na fi son ma ka bincika. Ka je ka bincika ka gano lamarin labarin da aka baka, je ka binciko shi. To saboda haka nan rantse rantsen ƙarya alama ne na rashin gaskiya. Rantse rantse kai alama ne na munafukai. Wa fil hadithi ayatul munafiqi thalathun: idza haddatha kadhaba, wa idza wa'ada khlafa, wa idza atumina khana.
Malam, afuwan, ko da yaro.
Eh, ai ya taso da munafunci. Baki gani ba hisa ake cewa ko yaro ka ai masa ƙarya? Ɗanki na tasowa da siffar munafunci. Yakki tana iya tasowa da siffar munafunci, sai dai ki nemi Allah gafara kin sake. Har dafi ya shige ta. To tun suna ƙanana yanzu musifar da muke ciki masu ɓatawa nake gaya maku sun fi masu gyara. Shi isa ba a abun da ake to ba za a ce ba nasara ba, kuma kun ce min daina ce ba nasara. To amma yadda kake son abu ba haka yake tafiya ba. Saboda wannan ya ɓata, wannan ya ɓata, wacce ta ɓata, wannan ta kawo, wannan ta zuga, wannan menene, ka tashi kai kaɗai a tsakiyar su. Wala sai gyaran Allah. Sai wanda Allah ya kare. Shi isa in ka ganka kana riƙe da musulunci ka gode wa Allah. Alama ne na kai waliyin Allah ne. Ta inda duk a ɓadda kai abun ka faskare ka fi ƙarfinsu. Sai dai roƙon Allah, to Allah na iya tsallake wannan, gobe ka sa min agaji. Ka sa min agaji a na gaba. Wannan kam, wannan dai kam na sha. To Allah na gaban ma ka taimake ni in sha.
Na biyu, aljubunu wal khawaru wal da'fu wal khawfu, subhanallah, min lawazimil kufri wan nifaqi. Ba ku gani magulmaciya ta je ta haɗa wannan ta haɗa wannan, ran da aka ritsa ta kaga ta rasa inda za ta sa kanta. Sai ke ba ke kika faɗa min kaza ba? A'a, ai da na gane ni menene na ɗauka kaza ne. To ai haƙuri, ai haƙuri, ai haƙuri, dan Allah ai haƙuri, Allah ya huci zuciyarki. Shi matsoraciya, magulmaciya, tsoro, khawaru, raki. Ko za ku tuno kakaku? To ma kakanmu an bugar da su kada ba maza fa. Kakarmu Hajara. Ku duba inda aka je ajiye ta, akwai tsaro tare da ita? Ya kuwa ga tauhidi? Da ta ce ina za ka ya Ibrahimu, ya Ibrahimu, ina za ka? Bai magana ba. Ina ta tafiya fiyal fiyal kar ta biyo shi. Ko ta biyo shi ƙarshen ta fita da gudu ya bace mata. Allah ne ice ka bar mu a nan, ice eh Allah ne ice ba ku na ci awo ba sai tozarta mu ba kenan. Ita fi abunka. Tun dai da Allah ne ice ka bar mu nan, tafi abunka. Ku dubi inda aka batta. Ko yanzu ka kalli ƙungurmin duwatsun nan, in ka duba kila ko inda ake rarraka dutse, ka ga cikin duwatsun nan ka ce kai tsoro zai kama ka. Amma lokacin babu kowa. To tsuntsaye ma babu a wurin. Tunda menene ba ruwa. Sai da ruwa isa mu tukuna ruwan Zamzam shine tsuntsaye suka zo, har tsuntsu ta riga shi zuwa wurin. Yau ku dubi yadda garin ya zamo. Saboda haka nan tsoro bai yi ba. Hanci. Musulmai an san su da abun nan, wai ina kuka samo ne ko ina yara suka samo ko me su taru su shiga wuri gaba ɗaya su yi ihu su ce wai oh, kuma su taru su kwankwanta. Kai, ba a san musulmi fa da tsoro ba, ba a san musulmi da raki ba. Shi isa muka karanta a ainihin mai uluwul himma inda nisa. Ku duba wata taddaki kafa ta tuntuɓe ba ta sani ba sai da farcen ya faɗi. Yau ko ka duba farce bai faɗi ba ma ba kafa ta tsage mutum kamar yi kuka. Ta koma ta zanna ci ikon Allah, Allah da iko yake, Allah da haƙuri yake, Allah na gode, na gode ma da abin ya tsaya a farce. A ke ga farce ya faɗi kina burbushi kina Allah na gode, ce to zunubai na yi wa Allah sai abin ya ƙare farce kaɗai ya fita. Laifin da ta yi na yafi a gutsure min ƙafan, amma kaga ka ƙare a farce. Sau da kadan Allah na gode, na gode. Saboda haka aljibunu alkhawar kai raki. Dan ciwo bai taka kara karya ba ka zauna ka dinga rusa kuka, ka dinga rusa kuka. Sannan duk wanda ka samu ba ni da lafiya jikin nan nawa kada ka so ka je tattaunawa yake yi kamar cizo na ake gashi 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 ni abun ban sa sai ce kai subhanallah ba ai sa'a ba, ba ai sa'a ba. Ya kamata ka nuna juriya. Illa iyakaci kawai in an kalle ka in ta kai ana iya ganin fuskan kai muharramai za ka kana gumi sai ka yi wancan ana jin jiki tun da kalle da suke gumi. Amma kuma wani da ana magana tana dariya ba komai, ai da sauƙi alhamdulillah ba kaman jiya ba, da sauƙi ai abun ma ya zo da sauƙi, ai an yi sa abun ya zo da sauƙi, ya zo da sauƙi. Kullum ka ba da labarin sa ka samu sauƙi, ai alhamdulillah abun ci gaba yake yi, sauƙin ci gaba yake yi. Ana son ku saba da 'ya'yanku a haka. Ku to kuma ku yi hakan tukuna kafin a je ga 'ya'ya. Alkhawaru wadha'fu haka wal khawfu tsoro min lawazimil kufri, ina daga cikin laziman kafirci. Don duk inda ka ga tsoro akwai kafirci a wurin.
Duk inda ka ga matsoraci, to akwai munafunci tare da shi. Daga murya wannan ji. A duk tafiyarsu ɗaya, akwai bambanci. Wannan sai an je wajen neman bambancin kalmomi, wannan sai a luga kenan. In aka ɗauko shu'ara, kana da bukatan ka ɗauko shu'ara amma mai sharhi, musamman wannan sharhin zamani ɗin nan da aka yi. To za ka inda suka tattaro nesa ta zo kusa. Amma a nan ana neman karatun aiki, kusan duk tsoro ne. Don da za ka tambayi ma ma'anar jibunu ya shekhe, ce alkhawaru ya walad, al-da'af wal khawf, hadha huwa al-jubn, huwa al-jubn. Shikenan ka fassara masu. Amma da za a ɗauki kowanne yana da bambanci da ɗan uwansa. Na uku, aibu salihina wa ta'anu fihim zahiratun dalatun ala fasadi qulubi wa niyyatin man yaf'alu dhalika. Ɓata mummunai, salihai. A zamanin nan na yau ba an yi nisa ba, hatta idan wai baka ɓata salihai ba, baka yi karatu ba. Dole ka ce malam wane ya naƙasa, malam wane bai iya kaza ba, malam wane bai iya kaza ba. Har akan samu ruɗaɗɗu ma suna haɗa faɗa, sai a ce da malam wane da malam wane wa ifi ilimi. Kun koya wa ‘ya'yanku munafunci. Kun koya wa ‘ya'yayenku malamai, kun koya musu zagin magabata, raina magabata. Tun da kaga wanda aka baku ko ta halin kaka kuna son sai yafi wancan. Saboda kana haka, aibu salihina, ɓata salihai bai da kyau. Watta'nu fihim zahira, siffa ce mai nuni ala fasadi qulubi wa niyatin man yaf'alu dhalika. Wannan yana nuna manufa ɓacin zuciyar mai haka. Duk wanda ka samu yana ɓata na gaba, ka tabbatar mutumin banza ne ko mutuniyar banza ce. Qulubi wa niyatin da man yaf'alu dhalika. Na huɗu, mazahirur rahmati al-ilahiyyati tatajalla fi irshadil munafiqina ila ahsani ma yakununa alaihi liyakmilu wa yas'idu fi daraini. Wato mazahirur rahmati, siffar rahama, au kace siffar tausayi ta Allah, siffar tausayin Allah ta tajalla, tana bayyana, kai Allah da tausayi yake. Fi irshadil munafiqina, ka duba abin da munafukai ke masa na cin mutunci, na wulakanci da wulakanta mabiya, amma gashi Allah na dai masa su tuba. Yana ce musu aminu kama amanan nasu, su kai suna ce su kuma anu'minu kama amana sufaha. Za mu yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Ba fa a zamaninmu ne ba, a zamanin annabi ne, annabi na raye. In aka ce munafukai ku yi imani kamar yadda sahabbai suka yi imani, su ne nasu, yadda Abubakar imani, an Umaru, Usmanu, sauran duk suka yi imani, matan nan duk su Ummu Sulaimu suka yi imani, ku yi irin imanin su. Sai su ce a'a, ma yi imani irin na wawaye. Su waye wawayen? Wayancan ne wawayen da aka lissafto? Subhanallahi, munafiki bai da kunya. Su wayannan su ne wawaye, ai mu imani mu na ne a hankali, ba ma hauka. A nitse muke. Ina ko ga nitsuwa. Fi irshadil mu'minina ila ahsani ma yakununa. Ainihin munafiki da dai ba mu'mini ne ba ko, zuwa mafi kyawun yadda za su kasance alaihi. Liyakmalu, don su kammala, ladan su ya cika, yas'adu, su rabauta fi daraini. Wanda abin da suke yi da gangan suke yin sa, maimakon a hukunta su, a'a, sai Allah ke jan hankalinsu, yake jan hankalinsu, ku yi imani ga annabi nan kullum kuna jin maganarsa, kuna kallon mu'amalarsa, amma ina. Biyar, la kafiya illallah. Kai ba fa mai tare ma sai Allah.
Duk kowa ma ka rabu da shi, ko mahaifinka ka ƙyale shi, ba za ka ce ba ka neman taimakonsa ba, kana neman taimakon Allah. Allah ne zai lankwaso shi ma abun da zai baka. Wa wujubun hisaril ragabati fihi, wajabcin a killace kwaɗayi gare shi. Ilallahi ragibu wahdahu duna siwahu. Shafi 500.